Muna gaban abba kuma jagora a gare mu, wanda mu wato kayan aiki ne a hannunsa kuma a gabansa, duk inda ya ga damar samu, wato wannan yana daga cikin aulawiyya da kuma haƙƙi nasa. Muna fatan ya zama in akwai wasu gyare-gyare ko kuma wasu ƙarin wasu abubuwa ko wasu irshadat da za a iya mana akan waɗannan abubuwa ɗin da yanayin tafiyar da abubuwa, insha Allah muna maraba da haka, kuma muna fatan haka daga gare su. Kuma kai tsaye insha Allah za mu gabatar da su domin ya zama sun mun ji daga gare su, daga guzurin da suka zo mana da su daga bakunan su masu albarka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara musu tsawon rai. Sai mu tarbe su da at-takbir. Allahu akbar! Allahu akbar! Al-maut li Amrika! Al-maut li Amrika! Al-maut li Isra'il! Labbaik ya Al-Zakzaki! Labbaik ya Al-Zakzaki! Labbaik ya Al-Zakzaki! Labbaik ya Al-Zakzaki! Hayhata minna zilla! Hayhata minna zilla! Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dama san cewa mun zo ne nan lokacin ziyarar 40. Ma kamar da kusan ziyarar 40 lokaci ne na jaje kamar lokacin Ashura. To sai kuma wannan 40 din mu ya zo har zuwa ƙarshen Safar, lokacin da ya gama da kuma lokacin mukan zauna tuntunawa da wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Da kuma a wata ruwaya ma daidai wannan rana ita ce ranar wafatin Imam Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi. Kun kasance mukan yi zama musamman ma akan wannan a shekarun da suka gabata. To wannan ya zo mana muna daidai wannan mahalli. Saboda haka ba zai zama yanayin ya ba mu dama don mai magana dangane da wannan al'amarin 40 ɗin kansa da kuma shahadar manzon rahama a lokaci guda, wanda yake da ainihin a gida muke da kowanne mun masa zaman sa ne na musamman. To yanzu wannan zaman mu na daban ne na da zama da ɗalibai wanda ya haɗu da daidai wannan lokacin. Saboda haka za mu yi magana ne kan zama da ɗaliban musamman inda muna jajantawa dangane da abubuwan da suka faru. To bayan zuwan mu haka mun ɗan gaggana da mutane daban-daban, wasu akwai hotunan su ma da aka ɗan sassaki, wasu ma ba a sa hotunan ba. Kuma mun ɗan musayan ra'ayoyi da mutane daban-daban, mun ji abubuwa daban-daban daga wurare daban-daban. To ina so in faɗi wani janibi da na lura cewa musamman a nan dai Iraq da ma har a da Iran ɗin, daga wasu janibobi akan samu wasu mutane masu ganin cewa kamar abin da yake faruwa da mu na hujumi da ake mana kamar wani laifi ne da mu muke, kamar wato mu ne muke ja ma kanmu a hujumi a kanmu. Wasu suna ganin haka, suna ganin kamar cewa da ba hanyar da aka ɗauka ita aka ɗauka ba, da wata hanya ce wadda take, za mu iya ce mata ko ban sai ce silmiya, wadda za a zauna lafiya da mahukunta, a nuna musu ba ana ba mu ba haɗari ba ne gare su, mu kawai muna addini, ba ruwanmu da siyasar su. Kila da mun zauna lafiya ya zama ba wani hujumi. Sai to abin da za a lura na farko, mutane ba su san al'ummar da muke ma zauna ciki ba. Suna buƙatar su samu su fahimci ita al'umma kanta. Al'umma ce wadda take da ban al'ajabi al'amarinta. In misali kun ga jami'an tsaron da aka ba su bindigogi ɗin nan, to sun ɗauka su bindigar su an ba su ne su kisan kai. Kuma abin da suke kenan kira ba a kan mu ko a kan wani. Kun ga Muzaharorin da mutane suka yi kwanakin baya akan kuncin rayuwa, to ba a san adadin mutanen da suka kashe ba, sai dai su ba a faɗa. Da wani saka ji an ce a wata unguwa an kashe mutum takwas, a wata unguwa an kashe mutum uku, wani ya kashe mutum na arba'in. Amma da yake ba waɗansu mutane ne ayyanannu suka shirya wannan abin ba, sam ko da za ka ce za ka tattara alƙaluman mutanen da aka kashe, ba za ka samu ba. Alhali mu lokacin da suka yi hujumi a kanmu, ko kuma ce duk lokacin da suka hujumi a kanmu, hatta ko da sun batar da jikunan wa'anda suka kashe, to muna sanin sun kashe su wane. Kuma mukan za ka ga mun zama makoki dangane da wa'annan, mun kuma karrama wa'annan mutane, kuma muna magana dangane da su. Na san a shekarun baya, ina jin farko farkon wannan ishirinoni ɗin nan ne, cikin 20 ko ya zama 20 ɗin kansa ko ma 21, 2000 kai, 2000 daidai wa daida ko 2001, tsakankanin nan mun yi bikin yawmu shuhada. Mun gayyato kuma waɗansu mutane ko wasu mutane masu magana dangane da kiyaye haƙƙin bil'adama. To mun gayyato su, da kuma mun gayyato kuma 'yan jaridu. To su abin ya ba su mamaki, suka ga har an yi fareti da hotunan shuhada, kuma an yi faretin 'ya'yan shahidai, an yi waƙoƙi, an yi bayanai, an sauransu, kuma an nuna cewa ana ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yan shahidai na makarantunsu tun daga matakin farko, ba firamare kenan, har zuwa iyaka yadda za su iya daidai gwargwadon hali. Kuma aka ma riƙa kula da su iyalan shuhada ɗin daidai da daidai gwargwadon abin da ake iyawa. Har ma muna da abin da muka kira shi mu'assasatu shuhada, wanda take ɗaukan wannan aiki. To sai dan wannan taron wani ɗan jarida sai yake ce min, wannan abin da kuke yi gaskiya ku kaɗai ne kuke kula da mutane ma a ƙasa. Shi a ƙasar ne ma gaba ɗaya. Ya ce yanzu waɗanda suka yi ma Najeriya yaƙi, wanda suka wanzu a wannan lokacin, mutuwa suke a titunan Abuja. Suna zuwa Abuja karɓan fansho, fanshon bai taka kara ya karya ba, wanda ake ba sojojin da suka yaƙi wajen kare Najeriya a sittinoni. Sai zama lokacin sun tsufa da yawansu, sun kai wasu 70, 80. Ya zama ainihin su fansho da ake ba su baya isan su ɗauki ɗawainiyan kansu, ballantana ma iyalansu. Sannan da yawa ma sai a riƙe, sai a ce sai dai su je Abuja su karɓa. A wajen karɓa ɗin ne sukan galabaita, su ai ta tsintan gawawwakinsu a kan hanya, sun mutu. Don sun koma suna bara ne. A kuma lokacin da za a yi wani wasa, wani wasa ne za a yi a nan Abuja, sai aka tattara duk waɗannan tsofaffin sojojin, aka zuba a motoci, aka ɗauke su, aka wuce kan iyakan jihar Neja da Kaduna. Kun san garin wani suka wuce ta wani gari ana ce mashi Tafa. Da suka wuce nan sai suka zubar da su, sai suka koma. Shikenan, wai kar a gansu suna bara, ya zama abin kunya. Wannan irin jaza'in da suka yi ma waɗanda suka yaƙi don kare ƙasa kenan. To kuma wanda duk ma bai, wanda duk ya ritaya, sawa'un ɗan sanda ne ko soja, ba wani abin da ake masa. Bilhassan haka nan ake. Su wato in ka ga yadda al'amarin yake, mutum ba zai gane irin wannan zai iya aukuwa a ƙasa ba. Amma abin da ke aukuwa kenan fila. To su kuma abin mamaki, su kuma masu, kamar na ce, masu bindiga, su zumuɗi suke na su yi kisa. Da shi bin kawo kuma labarin wannan, shi wannan mutum sai ga cewa a mu ashe muna lura da waɗanda, muna tuna da waɗanda aka kashe, muna ganin su a matsayin gwaraza. Sannan muna kula da iyalansu daidai gwargwado. Muna kula da ilimin 'ya'yansu. Wanda yake ba a yi ma, ya ce to wannan ai ba a yi, amma a yi ma sojojin Najeriya. Su kawai in mutum ya mutu shi kenan, ya mutu kenan, an gama. In kuma ya bar iyali, ba ruwan kowa da iyalinsa. In kuma yana ma da rai, ba ma a damuwa da shi. Haka nan ko zai mutu yana bara, ba ma wanda ya kula da shi, ko an ji masa ciwo, wanda aka zuba shi aka kassara su, suka rasa gaɓoɓa, tattara su ake a killace su. Na san ina lokacin ina makaranta a Kano, akwai inda aka tattara su, wanda in mutum ya yi kuskuren bi ta wurin, ta unguwarsu, to da ƙyar zai fita lafiya.
Saboda suna ganin mutum da kafa, duk masu kafa ba su sai an cire masa kafa. Duk da yawansu an tattara su, wasu ba su kafa, wasu ba su da hannu, sai aka kulle sai da kuka san na gidan yari ma fi su jin daɗi. Suna shan duka sosai. Don wanda ya ratsa ta unguwar kama shi suke ce wani bai da hannuwa biyu, bai da kafa, wani bai da wani ɓangare na jiki. So sai su riƙa cewa, ya riƙa cewa a cire masa shi ma wannan abin da yake da shi, abin da shi ya rasa a cire ma wannan. Da ƙyar za a ƙwace mutum, sai dai idan masu kula da su su dinga zuba musu bola da suna kulle su, iyalai ana ba su abinci. Mutum ya mutu kuma shi kenan a business shi an gama, ko labari ba ka ji ba. To wannan yadda ake masu kenan. To kuma na san a 81 lokacin da aka kama a Sokoto, 'yan sandan su ta iface iface, ta dukan mutane, duka duka, su dinga jin ma mutane ciwo, suna ta iface iface. Sun tambayi wani ɗan sanda, wani yasa 'yan sanda su irin wannan aiki? Sai ce man tarbiyyar da ake musu. Ya ce su da wanda kake galiban su yara ana zauta su wajen yi musu tarbiyya. Su tana ake koya musu cewa kamar su yi ramuwan gayya kan wahalar da suka sha akan sauran mutane. Ya ce amma kamar shi lokacin yana da igiya uku amma ya manyanta. Ya ce kai ce yana bani bani ce kamar shi yanzu shekarar shi 25 yana wannan aiki, kuma yanzu yana da mata da 'ya'ya, shi ba zai shiga irin wayannan ba. Amma tarbiyyar da ake musu, to wanda abu irin tarbiyyar da ake musu yawo asali daga tarbiyyar Turawan mulkin mallaka ne, wanda yake shi ana tarbiyyar mutum ne ya zama mugu, ya mugunta, har ma suna ce muguntan morewa. In aka kama mutum sai ga kowane yana zuwa da kulki, wai yana dukansa, wai yana morewa. Ƙyale ni ma in je in mora, sai je wai ta duka. Har kan ga aka sukan daki mutum har kulkinsu ya karye, suna dariya. Su daɗi suke ji na azabta mutum. Kuma lokacin abin kamu da aka yi mana lokacin Babangida 87, to aka yan mobile suka tafi da mu Kaduna, suna ta maganganu, waɗansu irin maganganu masu al'ajabi. To ɗaya daga cikin sai muka ji ana cewa shi cewa yana, muka ji shi yana cewa, "Ni fa na daɗe ban wanke bindiga ta ba, ni fa na daɗe ban wanke bindiga ta ba." Sai wani yake ce, "Baka san abin da ke da wanke yake nufi da wanke bindiga? Bai harbi, bai kashe mutum ba, ya daɗe bai harbi mutum ya kashe, wai zai wanke bindiga. Ka wanke bindiga?" Ya ce, "An yi tun lokacin da aka yi rigiman kaza a ɗalibai na wanke bindiga." Ce, "Ai ne na ji an ce ma yanzu student za su yi zanga-zanga, ɗalibi ko bai jefe ni da dutse sai na harbe shi ya mutu. Wallahi haka na ji da kunne wannan cewa ɗalibi in ya harbe ni da dutse ya mutu, kai ko bai harbe ni da dutse ba zan harbe shi." Kuma su kira mu kuma an harbe mu lokaci an jijji mana ciwo, ba harbe mu da bindiga ba su, amma sun daddake mu, sun jijji mana ciwo. Sai suka san sai sa cewa wani ya cewa an ce wanda aka ji masu ciwo wai za mu kai su asibiti. Da ji wani ce, wallahi in aka ce in raka wani asibiti to zan harbe shi aka in dawo in ce ya nemi gudu, na so in harbe shi a kafa, sai ne kuskure na sami kansa. Ba yadda za a kai mutum asibiti ya dawo da rai. Kuma da gaske yake, da gaske yake. To irin wannan so yanzu kana ba mutum labarin irin wani sifa ba ma za mu so wannan nuka ana ba wani sa wani wasu yau mun sha'a da na yau ta magana ana ce da Allah maganan da nake kar ku sa internet don mutane suka ji sauran ƙasa su ɗauka mu ƙasar mahaukata muke. To irin wannan society din muke wanda san ba za ka ga mutum yana tunani ba. Wato in ma ainihin za a yi juyi sai an yi aiki jawur na mai da wa'annan bil'adama, don su yanzu ba an sance masu bil'adamanci daga cikinsu. In ka ji maganganun da suke fitowa daga bakunansu, za ka ɗauka inda za a ce dabba ta yi magana, za ta yi magana da ta fita su hikima. Don ba ainihin zukatan nan babu tausayi sa su abin da suke kawai abin da ya dame su kawai su ka ga ba mutum bai ma damu da inda zai koma ba, bai san ma in zai mutu zai tashi ba, ba abin da ya dame shi. Shi kawai yana nan yana ta iface iface zafin rai cewa zai yi barna, kuma yana jin daɗin barna. Ka taɓa gaji mutum yana yin barna ma yana jin daɗi, kamar kisan kai ji daɗin kisan ka kuma ya dariya. To irin waɗannan mutane dilan da su ba wai mutane da za ka yi musu magana ba. Na san wani lokaci da daɗewa kuma na yi wata lakca a ina yan isma ba isman ba, isman ABU. Don su wannan sunan isma su muka fara jin suna Islamic Medical Association na ɗalibai musulmi. Tun a nan suka fara, mu sai muka ce Islamic Movement Medical Association.
Sai zama namu isma ɗin ta fi shahara fiye da tasu, amma sunan ta nasu ya riga namu gaskiyar magana. To su suka gayyace ni lakca a nan asibitin koyarwa na Jami'a Ahmadu Bello wanda ke Ƙofar Doka a lokacin. To sai wani ya ce, wato ya za mu yi wajen tarbiyyar sojoji, mu koya musu abubuwa, muna ko muna wato kamar mu yi ma wasu soja wa'azi. Na ce ai soja yanzu ba za ka yi mashi wa'azi ya fahimta ba, sai dai lokacin da suka turo su su harbe mu, a lokacin ne za mu yi masu wa'azi. Har wani da ya ga maganar tawa ta mishi tsauri sai ya fita lakca ɗin ya gudu, wai sai an turo su harbe mu. Wannan fada faɗi maganar na tsammanin 80 ko da biyar ne lokacin, sai zuba a guje, wai magana ta yi tsauri, sai an turo su harbe musamman za mu yi wa'azi. To lokacin 87, lokacin da aka muka lokacin da aka kama lokacin Babangida ɗin da suka fake da hargitsin Kafancan suka ga kamo, na san ɗaya wani ɗan wayan shi wallahi yanzu ya gano hikimar magana da na faɗi. A lokacin sai muka ga muna iya magana da soja ɗin ya fahimta. Na san har wani da ya kare wanda ya raka ni har gidan ƙofan gidan kurkukun Fatakwal, shi suna cikin wanda suka raka ni, yana sa wani irin kamar kwalaci irin kayan nan, kamar za gan shi kamar wani dodo. So sai da suka kai mu a ƙofan kurkuku za mu shiga, sai sallama da ni. Sai na gama ya magana da Hausa, ya ce ga fita ma sunan shi inda ashe ba nufe ne musulmi. Ya ce ya za mu da irin wannan aiki da ake samu? Ya ce kaga san ba mu sallah yanzu ya kenan. Sai na ce mishi lallai sallah ta hau kanka, duk sallan da baka yi ba ko shekara nawa sai ka biya. Abinda za ka yi shine kai ta ƙoƙari ne, kai ta biyan sallah, kai ta biyan sallah, har sai ka ga cewa kana jin shekarun sallar da kai na shekarun baya duk da ka biya. To sannan ya ce to na gode. Kamin shiga to sai da ya fashe da kuka, kuka sosai rurus. Kuma mun ga lallai lokacin ma ko lokacin da ke magana a kotu, kotun da suka kai mu a nan Abuja, ina magana din na lura wasu su mama su har muryarsu su ya fito da kuka sosai. Sai mun ce to ashe da gaske ne za a iya wa'yan ma wa'annan mutane magana. Suna bukatan mutanen nan, suna bukatan su kansu a yi musu tarbiyya ne, su san su mutane ne, su mutane ne ba dabbobi ba, kuma su san cewa suna fa da makoma, suna da makoma, in an mutu ba za a tashi. Don ka ga mutum shi ba abin da ya dame shi dangane da wannan. To haka wato ina ƙoƙarin wannan shi, to haka ya kamata su san mu muna dealing ne da waɗansu mutane wanda yake su tunaninsu daban ne yadda ke tsammani, saboda tarbiyyan mulkin mallaka ne. Kun san abin yan mulkin mallaka ta suka sun musu tarbiyyan su tarbiyyantar da su a matsayin waɗansu kayan aiki ne, tamkar mashin. Ka san mashin ba kana magana da shi ba ne ko ma dabba. Idan misali kana da saniyan huɗa, ai ba wa'azi kake mata ba ko kai mata bayani, kana tarbiyyantar da ita ne ta irin abin da kake so. Ko jakin da ake ɗora masa kaya, shi ana tarbiyyar da shi akan ya ɗauki kayan ne kai inda ake so, ba a mashi tarbiyyar ya tunani. To haka suke ma mutane, suna fitar da mutuntaka daga gare su ne, su maishe su tamkar waɗansu dabbobi waɗanda ake sarrafa su kawai a duk abin da aka ce musu yi. To ka gani kenan, wato ainihin akwai gagarumin aiki wajen canza tunanin mutane. Har wala kuma haka su ma da yawan amawan mutane, su ma amawan mutane abin da ya dame su daban da haka su ma kamar kwakwalan sa nake ce to ku tun da musamman ma lokacin da soja ya mulki mai tsawon gaske a wannan ƙasa ɗin, sai zama ɗabi'an soja ya shiga mutane da yawa. Na taɓa tambayan wani wanda yake shi yana koyarwa ne a makarantar soja, babba ne kuma, ce mai wai sojoji ne suke da ɗabi'a irin mutanen Najeriya, kan ce mai sa ɗabi'ar Najeriya suke da mutane suke da ɗabi'a irin class ɗin nan, cewa ainihin kai na sama ne, komai naka sai ya bambanta da na ƙasa. Don har gasa suke yi, ko da har makarantun islamiyya da suke yi, ana suna da makarantun islamiyya da suke na mata. To idan mace ta je, ita tana jin ita matar wane ce, ta je da mota, ta ga wata kuma wata ta zo da shi ya irin motar, sai ta dawo tana mijinta kuka cewa abin kunya da na je ni fakin mota ta, ina matarka kana janar, sai ga matar kanar kawai ta zo da irin wannan mota, wannan abin kunya har ina. To sai an canza mata mota domin kada matar kanar ta shiga irin motar da take shiga. To sai ce ma ai culture ɗin soja ne shi a ka'idansu daban, koyarwar Ingilishi kenan, wannan sama ba ma ya ba ya miƙa mana ƙasa hannu. Idan janar ne, idan sai dai mutane su kame kawai, in sun tsara baya tsara musu, zai wuce ne kawai, su ba su sai tsara musu ba, sai dai ofisa Ofisa ne zai sara mashi ma zai mashi sara, zai ji masara. Na British, na Ingilishi, tarbiyyar Ingilishi. Da wani zai kame ya sara masa, ya dube shi ga sergeant ne, to ba zai makal sai kau da ido, ba ya sake kallon sa. Amma inda zai duba ya ga wani babban ofisa ne shi ma, to shi ne sai ya maida mashi da sara. Wato sannan kuma ba zai hannu ba sai da wanda ya kai mustawa irin nasa. Wannan kuwa abin da ake cewa class system, wato tsarin aji, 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 aji da mutane wanda ya shiga 'yan Najeriya, komai nasu daban ne, wanda kaga kun ga za ku ga yanzu ainihin da tsarin da suke ma kansu. Kun ga yadda aka ce albashi, a haɗa albashi suke da 'yan majalisa. Don ke ɗan majalisa bai kamata a bashi albashi ba, saboda ba ma'aikaci ba ne. Zama majalisa ba zaman aiki ba ne, ba a ɗauke ka aiki ba, kai ba ma'aikaci ba ne. Za ku je ne lokacin da za ku ba da shawarwari. Dama kana da aikin da kake, ka tsaya zaɓe, aka zaɓe ka, ka wakilci mutanen area da ka fito. Za ka je ka zauna ne ka yi aiki, dama kana da aikin yinka. Ba wai shi kai ko kai ɗan kasuwa ne, kai ko wani ma'aikaci ne, amma za ka je majalisa lokacin da majalisa take buƙatar ka zo ka zauna. Amma albashi suke ba su, albashi ma ko dai wani mafi ƙarancin albashi shine wai miliyan 21. Banda wannan akwai allowance ɗin riga, akwai na takalmi, akwai na gyaran gashin baki, akwai na mene, akwai na ajiyan kyanwa, akwai na kare, akwai haka ba haka bature ya zo ya ce ai har yana da gashin baki allowance, saboda ana gashin baki a sa masa mai, dole sai an bashi gashin baki allowance, kuma sai an bashi albashin magensa da albashin karensa. Duk an yi allowances na kowane abu. To har yanzu in ka ji in kuɗin da ake ba kowane ɗan majalisa ya isa a za a tattara kuɗaɗen, ya isa a yi ma al'umma aiki, amma su ana ba su saboda irin wannan nizami na aji-aji wanda suka gada daga colonialist da kuma mulkin soja. To shi wannan nizamin, shi in kana tunanin za ka yi hulɗa da shi ne, shi ba ruwan shi, ba shi abin da yake so, kai wane ne, ka shigo club ɗin, wato in kaga an ɓasa da kai, ka shiga club ɗin, an fahimta ai. Kuma har suna da ma ƙungiyoyi na ɓoye wanda suke ba su tunanin cewa wani zai iya zama wani abu ba tare da ya shiga wannan ƙungiyar asiri ba. Wato in kana son kai ka zama wani abu a cikin wannan al'umma ɗin, ko a tafi da kai, sai ka shiga cikin su. In kai memba ne, to shikenan, to za a tafi da kai. Amma in ba haka ba ne, kawai ana tunanin kai ka zama haɗari, a kawar da kai. To kun ga idan wannan nizamin shi kana tunanin kana za ka tafi tare da shi, kuma ko ku tafi tare lafiya lau, to ka tabbatar da cewa in ma dai ka zama shi ko ka zama bawansa. In ka zama shi, kai ma class ɗin ku ɗaya da su, shikenan, kai ma ka shiga cikin class ɗin azzalumai, za ka sami naka raba. Don kowane a ce ba ka jin kowa ya magana saboda ana ba shi nasa. Da zarar mutum ya magana sai ce, "Me yasa za ka yi wannan magana? Ba ana baka naka ba?" Hankoron kowa shine shi ma ya haye ya je wa'annan matakai na sama. In ya kai daidai da su, shikenan. To wanda bai kai ba yana iya zama bawansu, ma'aikacinsu kawai. Kamar yadda suke ɗaukar wa'annan suke ce ma malamai ɗin nan kawai, ya sun ɗauke su yaransu ne kawai. Su tura su su je su yi masu addu'a, su ba su na taɓa. Shikenan, amfanin su kenan. To wanda ba wannan ne ba ya zo yana magana akan cewa a koma tsarin Allah, su suna ganin wani abu ne daban wanda ai ba a yi su ba san malanta akan. A Najeriya kuwa zaman an san malam. Nan kun ga yadda ake girmama malamai ko aka san kimar su, aka gidarsa su. Kun ga ana yin kana ƙasar a Najeriya, ba wanda ya san kima, ba wanda ya san ma waye malam. Shi malam wanda ya zauna yake ba da karatu, ba ma wanda ya san shi, shi ba kowan kowa ba ne. Wanda akwai wanda suke cewa malamai su ne wanda suke biye da su, suke musu, suke kaman yaran su, wanda ba su ganin su da girma, ba su ganin su da mutunci, ba su isa su gaya musu ba. Amma sun gaya musu ma maganan ba ta da wani amfani, saboda suna kallon su a matsayin yaran su. In kuma wannan ne kawai kuma suke gani a malamai, in ba amma malami misali yana zaune a zaure yana ba da karatu, ai ba su ma san shi ba. Sai dai idan yana ba da abin da suke ce ma taimako, yana bokanci, sai na ce akwai shahararren malami, duk satan da kai in ka je maka aiki ba za a samu ba. Yawwa malam ke a ce ai na ko cikin ungulmin daji ne sai sun shiga. Ya masu, ya ba su taimako. An farfin ta na wani da ya taɓa zuwa irin wani neman wajen malami neman taimako, sai ce matsalolin da yake ciki, kar a kama shi, sai ya ce masa to, ya masa addu'a, sai ya ce ai sadaki goma goma ga annabi. Sai aka shafa shi, to Allah ya taimake ka. Sai ce shikenan. Sai ya ce wani nan ba malami ba ne. Sai ya je wajen wani, sai ya ce masa a kawo raƙuma bakwai da shanu bakwai da raguna bakwai da kaji bakwai Ƙwayaye bakwai, ƙwan jimina bakwai, na zabo bakwai, na kanari bakwai. Ya ce yanzu na ji batu. Ya ce ga fata malam, nawa ne ake buƙata don wannan aiki? Nan da nan ya je boot ɗin motar ɗin, sai ya ɗauko miliyan 25, ya ce gashi a kafin alƙalami ga a fara inda ciko a gaya masa ya kawo. Ya ce ba yanzu na ji magana. Kuma wannan mutumin ko kwai bakwai ba zai siya ba. Kawai ya yi wa'insu surkulle, in mutumin ya ga ba a kama shi ba, shi ke buƙatar sa bai zai shi zai tallata shi, ce ba malami irin wani, duk matsalar da ka zama je wajen wani kawai sai ga ya tura shi. In dai aka haɗa wa'annan abubuwa bakwai bakwai ɗin ta gama. To irin wannan ne suke ce ma malamai, an fahimta. Amma malama mai karatu ba san shi ba, ba san darajar a ce wai faƙihi, faƙihi ya saba ka wani abu wai faƙihi, shi bai san wannan ba. A ce wannan malami ne, bare a ce wannan malami ne mai takawa, mai takawa. Su ba su gane ba su mai takawa. Sai ai wai shi mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, sai su fashe da dariya. Je ka san wani wai shi mai tsoron Allah ne, sai su fashe da dariya. Akwai wani wanda aka ce mashi malami, shi kuma ya je wajen irin wannan fasikan haka, sai suna so za su yi magana dangane da irin fasikanci da suke da mata. Sai suka yi suka dube shi, sai ce a ku ci gaba da magana ku. Ya ce shi ba irin wannan malaman ne masu tsoron Allah ba, suna iya magana su na fasikanci a gaban, saboda wai shi ba jin tsoron Allah. To ku gane irin ina faɗan wannan ne don a ga mutum ko da kuke cikin society ɗin, ku fahimci irin society ɗin da muke ciki. An fahimta, ita ba ke so a canza ko ba lura ba. To canjin nan nata kuna tsammani yana da sauƙi? Bai da sauƙi. Domin dole ka zaka nuna masa hanyar Allah ne wanda su auren su wani bakon abu ne. So in an ce musu malami, suna abin da suke cewa mai ba da taimako, ko kuma wanda yake irin wannan yake surutai yana goyon bayan su kan ga abin da suka yi, wanda ba su ganin sa da daraja. Shi malamin da ke taimako ya fi daraja wurin su fiye da irin waɗannan da suke wa'azozin goyon baya gare su. Su ba su ɗauke su a bakin komai ba, yaran su ne kawai. Bilasu wasu ma yaran su ne sosai, fi'ilan yaran su ne. To idan mutum ya zo ya ce mana a'a, ko ku tafi tare da mahukunta ne don a zauna lafiya, sai mu ce to eh, in a wata ƙasa ana yin hakan, mu a ƙasar mu yin hakan ba zai yi ba, domin ba irin waɗannan ne ake tafiya tare da su ba. Su waɗannan mutane suna son kai ka zama ko dai ba su ganin ka da kima, ka zama bawansu, ko kuma in kana da qualification na ka zama cikin ɗaya daga cikinsu, kai ma ka shiga club ɗinsu. Ɗayan biyu ne haka. Saboda haka wasu kan suka tambaye mu, suna cewa sanatoci kuke nawa kuke da shi Shi'a, yan majalisa nawa ne kuke da shi Shi'a, gwamnoni nawa kuke da shi Shi'a? Su auren su ƙarfi kenan. Na'am, wannan maganar a wata ƙasa ƙarfi ne, amma a wajen kuna zamanin ƙarfi ne? San ba ƙarfi ba ne, saboda ba abin da su tsina. Mutum yana irin wannan kulob ba zai taɓa tsina na maka komai ba, illa ya kai karɓa allowances ɗin, yana bi yana yin magana, yanzu za su kawar da shi. Kun ji wani mutumin da ya ce jama'a suna cikin halin matsi ko aka soke shi a matsayin shi na babban mai tsawatarwa na majalisar dattawa, kawai don ya ce al'umma fa suna cikin matsi, ko mutumin da ke cikin jin yunwa ba lalle yana cikin fushi. Wannan kalmar kawai duk ta ɓata musu rai. Don me zai faɗa haka nan? Shi talaka ne, shi ma yana jin yunwa ne, ina ruwan shi da mai jin yunwa da zai wannan magana? Su a wurin su tada hankali ne wannan ma ce kana matsayi mai kamar wannan kana cewa wasu mutane suna jin yunwa, to kai kana jin yunwa ne? Haka za su ce musu su kenan. To kun ga irin wannan a muƙaddara kai shi'i ne, kana cikin majalisa, to ma za ka tsina? Kana zama za ka tsina na wani abu? Ba abin da za ka yi, nizami ne zaunan ne, ko dai ka shiga cikin shi ya maishe ka ɗaya daga cikinsu, ko kuma ka zama bawansa, ɗayan biyu. Amma ba za ka taɓa mu'amala da shi mu'amala da su waɗannan mutane suke tsammani ba. Amma a wasu wurare na yadda haka nan ne. Wasu wurare mutanen da suke da ƙarfi ko a gwamnati ko a majalisa sukan zama haka. An mutu da wani ɗan majalisa a wani abin nan, ina jin shi 1999, na je Afirka ta Kudu, sai muka da wani ɗan Kenya ɗan majalisa ne. Sai na ce su nawa, muna tambayar suna da ɗan majalisa musulmi ne a Kenya? Ya ce mafi yawansu 'yan majalisar musulmi ne. Na ce da ban mamaki, Ashe kuna da wannan ƙarfi haka? Sai ce a'a, amma su a can jam'iyya ta fi majalisa ƙarfi, su kuma mafi yawan 'yan jam'iyya ɗin Kiristoci ne, saboda haka sun fi su ƙarfi, don ita majalisa ba ta da ƙarfi kamar jam'iyyar da ke iko. To da ban mamaki ba, mun ɗauka kamar majalisa ɗin ai ya ce ai su suka fi, su ne ke suke da jam'iyya ɗin ce a san ba haka ba. Jam'iyya daban da suke da gwamnati, sannan kuma 'yan majalisa daban, su ne wakilan mutane su kuma, amma masu gwamnatin sun fi ƙarfi. Saboda haka duk da yawansu, amma ba su masu gwamnatin sun fi su ƙarfi. To waɗansu wuraren tana iya haka nan. Saboda kai mutum ya man tambaya irin wannan, in na ga zai iya gane wannan bayanin da ke muku, kila in masa, amma na san da wuya ya gane, saboda ba na tsammanin akwai wata ƙasa irin ƙasar a duniyan nan, ba na tsammanin. Mun bambanta da ko'ina, da kuma ya kamata kuma fahimci irin al'ummar da muke zaune a ciki da kuma yadda ɓullo mata. Saboda kan mutu wani ce, ya kuna da 'yan majalisa Shi'a da yawa? Sun ce kai, da yawa gaske kuwa. Ashe kuna ƙarfi? Ce ƙwarai kuwa. Ce masha Allah. Kuna da ministoci Shi'a? Ce da yawan gaske ma. Shi abin da zai iya fahimta kenan. Mu zauna lafiya. Ashe kuna da ƙarfi? Ce ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Su suna ganin in suka ga tarin jama'a wajen tarurrukan mu a hoto, sai su ɗauka mana da wannan ƙarfin ne da nufuzi a cikin nizami. Amma mun san wani abu guda, muna da ƙarfi a wajen nizami. An fahimta ai? Muna da ƙarfi amma ba a cikin nizamin ba, a wajen nizamin. Shi yasa shi kuma nizamin yake jin tsoro, ba wanda yake jin tsoro sai mu. Mu kawai ke jin tsoro, yana ganin mu ne kaɗai za mu iya zama baddali. Duk waɗansu inda wasu gungun mutane ko suna magana dariya suke ba su, amma sun san mu da gaske muke. Sun san mu muna za mu iya canza al'umma. Amma har wasu su ma da suke cewa ko wani ma ya ma riƙe ƙasar, ya taɓa cewa wannan su generation ɗinsu, da Ingilishi ya ce is wasted generation, su gaba ɗayan ƙarninsu ya tafi a banza. Ya ce amma suka ce da ba don akwai waɗansu mutane waɗanda suke cewa za su gyara ƙasar nan ba, da sai a ce ƙasar nan ba ta da mustaqbal sam sam. Amma alhamdulillah akwai waɗansu mutane suna cewa za su gyara. Wato yana nufin mu, an fahimta? Tunda akwai wasu mutane da suke cewa za a yi gyara, wanda yake cewa zai gyara, to dole fa ya zama gyararre. An fahimta? Bayan da za a yi wanda Masar ɗin Bahaushe ya ce wanda ya ce zai baka riga ka dubi ta wuyansa. Idan mutum zai gyara, dole ya zama shi karan kansa gyararre ne. Bayan da za a yi wanda suke ɗasawa da nizami a ce su ne kuma za su canza nizami. Wasu Amirul Mu'minin a cikin abin da ya rubuta ma Malik al-Ashtar zuwa Misra, ya ce kana da wadata da yin aiki gabarin aiki da wanda ya aka yi aiki da shi a hukumomin ban baya, domin ba za ka yi amfani da wanda aka zalunci mutane da shi wajen gyara mutane, wajen kawo gyara ba. Wato maslaha ba za ta fito daga waɗanda suke su suka lalata al'umma ba. Ko ba ku lura ba? Kun san kullum kullum ake neman sauyi. Kun san wasu tsohon macuci ne ake ɗaukowa a ce to ga maceci. Sai a ce a'a, wasu ce amma fa wannan fa kumurci ne, zai fi sare ba. Sai ce ai sarin da zai yi ba sosai ba, ba zai sare ka irin wancan ba. Ana ɗora shi ko tsohon macuci sai fito da cutar, sai an ce kai kai kai, macucin da ya fi a neman wani macucin. Kullum suna neman ceto wajen macuci. Duk wanda aka yi amfani da shi aka zalunci al'umma, zai yiwu a yi amfani da shi wajen kawo adalci ga al'umma? Hasha, ba zai yiwu ba. Sawa'un da shi ya riƙe muƙami ne, ko ya ba su shawarar, ko ya zama yaron su ne, sam ba zai taɓa amfani ba. Ana buƙatar wanda gaba ɗaya daga wajen nizamin su, an fahimta, daga wajen nizamin su, su ne za su iya kawo sauyi. Kuma sun san cewa lallai akwai wanda suke a wajen nizamin suke, kuma sun san ba su zama corrupt ba, amma kullum hankoronsu ya za a yi a jawo su su ma a jika, su ma su lalace. Akwai wani tsohon janar, ba zan faɗi sunansa ba, sai ana tattaunawa ya za a yi da mu ne. Sai ce yadda za a yi, duk wanda aka gani a cikinsu yana Yana magana ana jin maganarsa, to a yi ƙoƙari a tura masa haram ya ci. Shi shaiɗani kuma ya yi gaskiya. Daga so wata rana taɓa yi wani kissa, ni ba na karanta kissan ba ne, amma na ji sai da Kazwini ne, shaharar malamin ne wanda yake magana a nan Karbala, wani sai da Kazwini, wannan tsoho ɗin. To na ji shi yana faɗi labarin wani, shi ya faɗi labarin in ya auku ne, ya ce an yi wani gari, duk lokacin da aka tura masu gwamna ya fara zaluntar talakawa, akwai wani malami sai ya addu'a, sai kawai gwamna ya mutu. Duk lokacin da aka tura masu sabon gwamna in ya fara zaluntar su, sai yi addu'a, sai wannan gwamnan ya mutu. Ina tsammanin ko zamanin mulkin Banu wane ne, ban sani ba. To shikenan, ya ce to sai aka tura wani gwamna, aka sai mutane suka yi kai hankali da malam wani, addu'a yake duk gwamna sai ya mutu. Sai ce to ba kuma. To da ya je sai ya nuna shi mai taimakon talakawa ne, sai ce duk zaluncin da aka yi masu a da, a su kawo kokensu, za a share musu. To wanda aka ƙwace masa gona sai ya maida masa gonarsa, wanda aka ƙwace masa raƙuma ya maida masa raƙuma, wanda aka ƙwace masa dukiya ya maida masa dukiya. Sai yana ta maida raddul mazalim. Haba, sai ana ta murna an yi sa, an yi adalin hakimi, kai wani hakimi adil, hakim adil. To sai je sai mutane suna ta gaya ma malam, ai kaga wannan mutumin adili ne, kaji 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 na ta mai da zaluntar da aka yi mutane wanda mahukuntan baya suka yi. To sai tashi takanas sai je gaida malam, ya ce masa addu'a. To sai yana ta zuwa gaida malam, yana ta zuwa gaida malam. Kullum ya je gaida malam, wani lokaci aka je gaida malam, ai mana addu'a dai malam, a ce ai ana da labarin abin da kuke yana da kyau haka. Sannan sai ce to ya addu'a nan kullum muna zuwa muna gaishe ka, amma ko kada kai baka zo fada ba. Ya ce ai shi ba zuwa fada. Ya ce ai ba ko ba wani abu, don tabarraki, don mu sami albarkan ku ne, ai ba wani abu. To nan sai malam ya je fada. To da aka sai ya ce sai aka kawo kahawa, kahawa aka ba shi, ci ba sai ce ai tabarrukan ne. To sai ɗan zoki kahawa ɗin. Ya ce yana ganin ya sha kahawan, sai mutumin nan sai ya fara zaluntar mutane. Sai ya fara dawo da ya fito da launinsa na zalunci, sai shiga zaluntar mutane. Ai sai malam ya addu'a, sai shiru, gwamna ya zauna lafiya lau. Ya ta addu'a ba karɓa ba. Ya sha ƙahawa na fada. Wai, ƙahawan fada ya kawo wannan. Kusan yan uwa da yawa akai sukan je gidan gwamna, ko ruwa ba su sha, sai su ce suna azumi. A ku ɗauka ku yi buɗe baki, a mun gode. Sai ce, sai ga wasu suka musu izini, wata rana sai kun ɗanɗana. Wanda wani ya zo ya kwaso abinci da waɗansu abubuwa yana ci, yana masu ba da manya. Wata rana za ku ɗan taɓa ai. Wato kenan in dai ƙahawan fada za ta zama sanadiyan za ka yi addu'a ba za ka karɓa ba. Ina wanda kuma ake kawo masa kayan buɗe baki. Kai ka san azumi yadda yake ko? Ai sahur da buɗe baki da kayan da aka kawo daga can. To an ce kuma wanda ya cika cikinsa da haram zai sallah kwana 40 ba za a karɓa ba. To mene kake tsammani da wanda kullum haramun din ne yake ci? Haka kuma aka ce, yan riwaya ne ma ya zo, idan mutum ya sa rigan dirhami 10, ya zama dirhami 1 na haramun ne, to ba za a karɓi sallarsa. To gyaruwa sai gyarawa sai gyararre. An fahimta, sai gyararre. To kuma abin da muke tsammani daga 'yan uwa kenan. Masu da'awan an shiga nizamin ne, sai mu ce musu ga fage ga mai doki, ai ba mu ce muku ku ba da ƙoƙari. Wanne kuka ga ya shiga kuma ya wani tasiri? Ku gaya mini. Don da suka buge suka zama walakantattu, saboda su wa'annan mutane suna neman wane ne za su yi amfani da shi su cimma mutane. Kusa wani interview da aka yi da ni a Ingilishi a NTA one on one. Na jin shi ma cikin wace shekara, ina tsammanin ko 2000 daidai wa daidai ne ko 99, na zama 99, lokacin an fa ana batun shari'a ɗin na Zamfara, ana ta maganganu. A lokacin da sai suna tambaya ta, Wai me kake, me nisa kake kowace hukuma ta zo tana rigima da kai? Sai na ce dalili shine su muna kamar na abin da kira shi kamar muna kasuwar tasiri ne. To su mahukunta suna so idan wani mutum yana da tasiri akan mutane, su kuma su bi ta hanyar shi don su je ga mutane. Na ce to tun da ni ba a shirye nake in sayar da haja na a kasuwarsu ba, sai ya zama su kuma sai suka ga cewa ya kamata, bai ma kamata ya zama ina da rai ba ne kam, bai kamata ya zama akwai ni ba masa. Shi yasa kowane yake ƙoƙarin sai gwamnati, gwamnatin ta ga buƙata ma cewa ta bai ma kamata ya zama ma akwai mu ba ma sam sam, kawar da mu za a yi gaba ɗaya. To kuma kowanne hankoron su kenan, sai a kawar su ba za zama in sun kawar da mu za su zauna lafiya, sai a zama ba a irin mu sam sam. Sun yi ƙarya. To kuma masu ce mana ai abin yi shine tafiya da tare da mahukunta don a sami ci gaba da ƙarfi da bai da bai, ko a wai mu ba mu da ƙarfi, in muka bari muka yi ƙarfi sai mu wannan. Sai mun kullum muke ce musu ko ku lura ba, menene ya samar da ainihin wannan firƙa da ake ce ma magoya bayan Ahlul Baiti? Me ya samar da madrasar Ahlul Baiti kuma ya samu wanzu, suka wanzu har ya zuwa yanzu? In hirsi kake ga wanzuwa da'awa, kafi Imam Hussein hirsi ne? Shi da ya fito ya ce manufofinsa, wannan manufofi da ya ambata, talabul maslaha fi ummati jaddi, wa an amara bil ma'ruf wa anha anil munkar, wa an asira sirata rasulullah jaddi rasulullah wa sirata abi amirul mu'minin. Ko wannan wasiyan da ya rubuta da hannunsa ya ba ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya. Wannan muna cewa wannan shine saurar da Imam ya da ya zo, saura ɗin sai ta ƙare da ba da me suka ba shi zaɓi, ya miƙa wuya, in yi mubaya'a shi ke. Shi kuma ce hayata bin nazir, ba zan taɓa miƙa muku hannu hannun bayi ba, an zama in koma an zama bawa ba. Inda wani yana tunani ya ce mu mai shi ma abin da muka zama har ya zama har yau ake samun malayin suna tuɗaɗa zuwa Karbala, ba wani abu ne illa sadaukarwa Imam Hussein. Da a ce ya yi mubaya'a ga ɗagiya ya zauna lafiya, da shi kenan ya kashe addini, da sai ya zama sunna. Sunna ita ce a tafi tare da azzalumai a zauna lafiya. Sai ya ta wa'azinsa, a bashi wa'azi. Na'am, tana yi wa musu wani ke bani mai wai ai kwana yana mara'atar zuruf ɗin da yake zaune a ciki ne. Al misali Imam Ja'far Sadiq ya lizamci sumt dangane da abin da abubuwan ke ya ta koyar da al'umma. Jayyid, amma misali bai ya fuskanci kuntatawa ba, a yi kunci kuntatawa ko an kuntata masa, an kuntata ma mahaifinsa Imam Baqir, an kashe Imam Baqir, kuma da aka kashe Imam Baqir shi ma ana neman sa a kashe. A wa'annan zurufu ɗin ne suka riƙa karantarwa a ɓoye, har ya zama da lokacin da aka tada bore akan Banu Umayya, sai hankalinsu ya koma kan masu masu bore za su kawar da su. A lokacin ne shi Imam Ja'far Sadiq hankalinsu ya tafi da suka manta da shi, har ya iya yaɗa ilimi da yawa. Duk lokacin da aka sami sauyi na mulki, Banu Abbas suka ɗauka, sai suka ankara kawai duk yanzu ko ina ana cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza, Imam Ja'far, sai suka ga to su ma su kirkiro nasu mazhabobin. Saboda haka ne suka kirkiro ashabul mazahib, malaman su. Kuma ba su ƙyale Imam Ja'far Sadiq din ba, ko sun ƙyale shi? Ba su ƙyale ɗansa Imam Musa bin Ja'far ba, ko sun ƙyale shi? Ba su ƙyale Imam Ali bin Musa Rida ba, ko sun ƙyale shi ne? Wane wane aka ƙyale? Kowanne da koyarwar da yake sai an ƙoƙari an tursasa mashi, ƙarshe kuma ya ƙare da shahada. Duk da ya amfani da zuruf ɗin da yake ciki. To amma muka dubi zarf ɗin da Imam Hussein ya shiga, an face masa ne mubaya, an ce mubaya ne. Kun ga wannan zarf ɗin wani daga cikin a'imma bai shiga ba, ko ya shiga? Aka ce mishi ma a bashi zaɓi ko ya mubaya'a ko a cire kansa, ba a yi ma wani haka nan ba. Amma Imam Rida, sai shi Ma'mun ya miƙa hannu wai yana mai ya yi mashi mubaya'a. Shi ya ce ya yi masa mubaya'a ne, ya nuna cewa shi mabiyin Imam Rida ne, amma duk da yana yi bisa hila ne, kuma Imam Rida ya sani. To amma kun ga ba a jarrabce shi da cewa shi ya lale ya ma Ma'mun mubaya'a ba. Da Imam Ma'mun ya kira shi ga mubaya'a ba, kun san ba zai mubaya'a ba ko? Har sata ma da Ma'mun ya miƙa hannun mubaya'a, mai Imam Rida ya yi, ya karɓa, ya ƙi karɓa ne. To kun ga zarafin da muke, mutane da suke tunanin cewa ainihin yadda ake ana tafiya da waɗannan mutane ne. Na'am, in za su fahimci cewa su ku entity ne, su ma entity ne, su yi hulɗa da ku a matsayin sa'o'i, ko ba lura ba, to za ku iya karɓar wannan. Ai kun ga abin da ya faru da Manzon Rahama kenan, sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da ya yi yarjejeniyar Hudaybiya. Da suna ganin za su murƙushe shi ne, amma ka sunna ne, suna neman za su kawar da shi ne kawai. Duk lokacin da ya hijira suka bi shi da yaƙoƙi da nufin da su mutsuke shi, su kawar da shi. Badar da Uhud da Handak, duk da nufin a kawar da shi. To da duk bai kawu ba kuma ya ƙarfi, da ya zo zai shiga Makka don umra, sai suka ƙarata a yarjejeniyar Hudaybiya. Yanzu sun yarda shi ma ƙarfi ne, su ma ƙarfi ne, ko ba lura ba? Sun yi yarjejeniyar shi a matsayin sa'o'i. To sannan kuma sai ya sha ƙarfin su har ya shiga Makka da nasara. To wannan hanya ɗin ke ba ranar da za ka inda duk ba mu taɓa sanin an saranda ga azzalumai ba. An fahimta? Ba mu taɓa sanin wani manzo da aka aiko ko imami ma'asumi ya yi ma azzalumai saranda. Amma suna iya ganin shi a matsayin suna da bukatansa, ko kuma su ga cewa lallai yana da ƙarfin da dole sai sun tafi tare da shi. An fahimta? To in wannan ya kai wanda aka yi maka yi wannan musan, falillahi alhamdu, ko an na fata an gane abin da ke faɗa. Amma ba a musan wai kai ka roki kaskanci ba, ka taɓa roƙa tsawon kaskanci ba. Amma wanda duk ya ce mana a ai za ka shiga ne a dama da kai, sai mu ce masa, ba mu ce maka kar ka yi ba, ai bismillah, ka je ka yi, ka je ka a dama da kai. Mu gani. Yanzu za su dama ka. In ka aka gama dama ka, aka dama ka, za ka bace. Kuma a neme ka a rasa, shasiyan ka ta bace, an gama hukunci ya ƙare. Kuma ka ƙarata a kaskance, ka mutu a kaskance, a wulakance, ko ta'aziyya ka ba su yi ba. Ballantana ma ce wasu sun je jana'iza, ko ta'aziyya ba su yi. Kuma ka tsina musu komai ba. Ka rabu da mutane, ba ka tare da mutane, kuma kai su ɗin kuma da kai sai sallama musu, kuma su kuma su yi watsi da kai. To yana da kyau mutane su, yan uwa su fahimci cewa hanyar da muka ɗauka, mun kuma gode ma Allah, tawfiki ne daga wajen Allah, ita ce ta samar da abin da mutane suke gani. An fahimta ai? Su wayannan waƙoƙin da suke gani waƙoƙi ne da lazim dama su auku akan tafarki, in dai har tafarkin zaka. Ballantana a muhalli mai wahalan gaske irin ƙasar da muke zaune a ciki. Dole shi kawai illa iyaka hanyar ƙwara ɗaya ce kawai, a tsaya kyam, a dake, a daure. Masa'ib kuma za su zo har ya zuwa lokacin da za su fi ƙarfinsu. Insha Allah kuma wannan lokacin yana tafe. Insha Allah wannan. Wannan fikiran ita ta samar da wannan hushudu na mutane da kuke gani. Kuma yanzu alhamdulillah, kamar yadda na yi magana da 'yan uwa a Najaf, na faɗi wannan zaɓin ko saurara, nake cewa yanzu haka ainihin siƙan mutane gare mu daɗa ƙaruwa ta yi sosai. Musamman lokacin da suka yi wayannan zanga-zangar da suka yi, sai suka gano waɗansu abubuwa daban-daban. Yanzu sun yawan suna magana suna cewa lalle ba wanda ba mafita in ban da waɗannan hanyar waɗanda mutane suke. Kun ga wannan hujuma ma da suka yi akan arba'in, kun ga duk da ƙarerin da suka yi, duk jama'a sun ci a kansu, sun ce duk ƙarya suke. Ba su isa ba waɗannan mutane, ba wanda su yadda suke kyan ba yadda za a yi duk shekaru sama da 40 suna abin su yadda suke yi, a ce wasu ne suka yi, sun juya sun zama suna nan, sun zo su hawa hayo sun yi kisa kai, ba ma wanda zai yarda da wannan magana. Ba ma wanda ya yarda. To siƙan mutane gare mu yanzu ya daɗa ƙaruwa ne, saboda suna ganin cewa wannan ne ake tsayawa kyam a dake, kuma ana yi ne saboda Allah, ba domin neman abin duniya ba, Ba domin neman shuhura ba, don a zama mutum a ce shi ne wani ba, ba domin wani abu, a yi saboda Allah. Wannan muhimmi. Da yake na yi magana da yan uwa a Niger, na ma yi da ba zan so in maimaita duk abin da na faɗa a nan ba. In ma mutum ya saurara zai ga cewa shi ya irin ban yi wannan taujihin da nake a nan ba. Taujihin da ne shine na batun ainihin abin da saba gaya mana cewa ainihin aikin mu a nan shine, ko kuma ce aikin ku kenan a nan, kuna ma'araka ne na biɗan ilimi domin kanku da kuma al'ummar da kuka fito, don al'ummar tana da matuƙan buƙatar kuma su ma maƙiya da suka gano cewa akwai wannan buƙata, sai wasu ma suna neman su irin nasu, sun fara irin nasu hauzatul ilmiya in sa a tabir. Tun shi ba shekaru bayan shi na je na ji labari an ce sun yi nazari, da yake suna da magidanta. Wani abu da ban faɗa ba shine su waɗannan mutanen da suke gudanar da abubuwa a ƙasar suna da magidantansu na waje. Su magidantansu na wajen su suke ce musu ku yi hankali da wayannan. Don haka yau aka kalli su kamar wasa-wasa suna addini, abin ya zo ya ƙarfi har ya samar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Aka yi ganin su kamar ana wasa-wasa, suka zo su ƙarfi har suka fi ƙarfin gwamnatin daban, suka zama wata hukuma cikin hukuma. Har su ma mun sa cewa mu ma haka, mu ma mun zama hukuma cikin hukuma, wato za su murƙushe mu ya zama ba mu na hukuma. An muke musu cewa ai tun ran da Iblis ya ƙi ma Adam sujada aka samu gwamnatoci biyu, da ta Allah da ta Iblis. Ko ta ku ta Iblis ɗin ce. Don ba wanda zai ko da mafarki mutum zai ce ai su gwamnatin Allah ce. Saboda haka tunanin za ku kawar da wannan, sai dai ku abin da za ku iya yi, amma ba su kawar da shi. Duk abin da za su yi ma nan gaba in ma za su yi, to ba za su yi fiye da abin da suka yi baya ba. Wanda suka gwada suka ga bai tsinana musu komai ba. Kun ga wannan hanyar da kewa, tun da a wannan da kewa a nan ake tare da Allah, a nan ake tare da sahibul asr wa zaman, da irshadi daga wajen shi da taimakonsa. Ta haka nan kake ganin sai ka al'amarin yana haɓaka ne, yana da ƙarfafa ne. To yanzu su masu koɗuwa su ce za su fito da nasu salon, su masu irin nasu shi'a, sai mu ce su masu ba da ƙoƙari. Idan sun yi kamar da wani shekarun baya can, shi ma taɓa ranar yau mu shahada, na ce na ji an ce sun yi nazari, sun ce nan gaba ga ƙasar mu za ta koma shi'a ne, amma ya suna son ya zama shi'an nan ba shi'a revolutionary ba kamar da suka ta zama shi'an da za su goyi bayan hukuma. Ce to ku ba da ƙoƙari ku wannan shi'an mu gani. Duk lokacin da wani malami aka ce musu shi'i ya zo ya zama aza na Abi Abdullahi Hussein, ya yi kuka ya ce an kashe Imam Hussein, ya gama koke-kokensa sai ce ai addu'a ga shugaban ƙasa. Yanzu mutane sai ce to ai shine Yazidu. Aka ji mutane ce to ai shine Yazidu din. Ka gama kukan an kashe Hussein kuma kana mai Yazidu addu'a. Da ɗan Murjanata, gwamnan jihar Guje.
Ya Allah.
Kana mai Yazidu da ɗan Murjanata addu'a, to me aka yi kenan? Mutane za su ce to ai shine. Kuma baka gane ma a lokacin da aka wani 40 a birnin London, sun yi hotuna na waɗansu mutane, suka kuma ɗauki hotuna suka yi wani cross a kansu, suka da jan launi suka rikita su sama a ƙasa. Ba hoton za ka gan shi, za ka kan mutum a ƙasa ne. Suka kuma yi zanen ja, suka ce waɗannan su ne Yazidawan wannan zamani. To cikin Yazidawan har da Buhari. Suka ce waɗannan su ne Yazidawa a wannan zamanin nan. To wato kenan ko da lokaci ai zaka ga, zaka yi lura da kyau, zaka ga akwai Yazidun zamanin ka, kamar zaka ga Fir'aunan zamanin ka ce, zaka ga ƙwalo ƙwalo me yake yana aiki irin na wa'ancan mutane. To shine shi an bayyana ayoyin da suka alƙur'ani na alƙur'ani akan wa'annan azzaluman tana intibaki akan wa'annan na wannan zamanin, kamar yadda ta yi amfani da su akan na wanda suka wuce. Ba an baka tarihi na wanda ya wuce ne ya taɓa ke. In duk lokacin da mutumin ya siffata da irin wannan siffar, to shi haka ma mumini inda ya siffata da siffatar mumini, shi ma shi cikin irin wannan, kamar yadda azun maganan Sheikh Ahmad yake cewa ainihin kowane ya zama tamkar shi ne imam, yana ya ɗauki Amirul Mu'minin a matsayin model.
Ya zama alin lokacinsa, ko ba lura ba? Wannan ba filan ba zai yiwu ba, ba muna son kai ka zama abin da nufi ka ɗauke shi a matsayin samfur da za ka kwafa. A nake cewa to duk wani wanda yake son yake ce mana abin da ya kamata a yi mu tafi tare lafiya lau ne tare da hukuma, to ya kawo mini inda su magabata ko a'imma ko ma ba da nisa wajen a'imma ba, ko da ma ya kawo man ma inda shi Imam Khomeini ma ya bi Shah. Ina ganin a'a, ya kai ke da zan garzaya in je fadar gwamnati, kawo man ko da hoto na bidiyo ga Imam ya je wajen Shah. Me zan yi yanzu nan? Ka gani a fadar gwamnati. Ashe haka ake, ko ba su ba? Sun san ba su iya kawowa ba. Ya yiwu wanda abin da kake so ka kawar ya zama kana bin shi, amma tana iya Shah ya tako ya je a gidan Imam, ko ba zai yi ba? Wannan ba matsala ba, tun da shi ainihin ya ga cewa Imam ɗin shi halin ya je gare shi, bai ɗauki Imam ɗin a matsayin yaronsa, ya ɗauka yanzu shi Imam ɗin yana da, ko da ba yana ganin cewa shi yana bin Imam ɗin ba ne, amma yana ganin Imam ɗin shugaba ne wanda dole a girmama shi. To kaga buƙata ta biya. In haka nan ba damuwa da wannan. Amma ba kai miƙa musu hannu miƙawan abid ba, wanda Abi Abdullahi Hussein alaihi salam bai yarda ya yi wannan ba. Ya ce ba ni miƙa muku hannu miƙawan bayi, ba zan taɓa wannan ba, haihata min zilla. Wani abin da muke cewa kenan. Kuma wannan insha Allah hanyar kenan ƙwara ɗaya, amma ba ta da sauƙi, ba ta da sauƙi. Inda akwai yanke, wani yana ganin akwai yanke, ya bi yanken mu gani, sai mu haɗu a manufa guda. Shi ya bi yanke, mu bi mai tsauri, sai mu haɗu a wuri guda. Na san inda ya bi yanken nan ba inda zai je ga manufa ɗaya. Yanken nan ba zai tafi, hanya ce ƙwara ɗaya, ita ce hanyar annabawa, ita ce hanyar a'immatul ahlul bait, ita ce kuma haɗin da za a bi, ita ce kuma za ta kai ga nasara ko ba daɗe ko ba jima insha Allah. Ran ki cewa duk cikin mu kuma ku tuna yanzu ba alhamdulillah muna alamun da muke gani suna nuna kamar asarar zuhur ne. Ba mu sani ba, Allah ne masani. Amma dai an san alƙawari ne Allah ta'ala ya ma wanda a'imma da kuma mabiyan su kan cewa zai yalwata su bayan ƙaranci. To kuma muna ganin ana yalwata ne. Yaɗuwan su musamman a yammacin Afirka ɗin da muke gani yadda yake a wannan alama ce ta zuhur ɗin. Insha Allah muna duk za mu yi ta hayya kanmu ne duk mu zama dakarun Imam in ya bayyana. Allah ya gaggauta bayyanarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.